Wannan saƙo ne zuwa ga iyaye mata da maza, aunties da uncles da mariƙa wanda suke da 'ya'ya mata. Manya ne, ƙanana ne, duk dai na san in Allah yadda za su girma kuma za su zo lokacin aure. Abin da ke faruwa shine wani sabon abu ne, koko in ce ya ci yana faruwa ne, kila yanzu ne ni nike jin shi yayi yawa, ban sani ba. But abin ni na san daga ina iyaye mata da maza suke abin da suke tsoro. Maganan ko da zan yi ita ce takura ma yara mata da ake akan cewa sai sun kawo mijin aure a lokaci kalilan. Gaskiya wannan ba ƙaramin ƙalubale ne yake kawo ma 'ya'ya mata ba, most especially idan sun yi aure sun je gidan miji. Zaman gidan mijin sai ya zame musu wahala, saboda na farko ba san shi suke yi ba. Na biyu, dama ba wani binciken arziki yanzu ake yi ba, saboda takura ce ake yi. Na uku kuma, dama can yaran nan kuma ma kila ba su samu wata tarbiyyar arziki ba, tunanin da kawai iyaye ke yi a tashi aje kawai su yi aure. To za ku ga ina kan yin bincike ne akan rate of divorce a arewa da kuma rate of depression na matan aure da suke cikin gidan aure da yi yawa yanzu. To gaskiya yawanci abin da ke kawo, ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake samu shine sa yara matan da ake yi su aure, su auri mutanen da ba su so, ko kuma su kawo maza cikin sauri, ai sauri ai musu aure ba tare da an yi binciken arziki ba. To duk wannan abubuwan suna contributing towards mutuwa aure a arewa. Dan Allah dan Annabi iyaye, dan Allah dan Annabi, na gane me kuke ciki, na gane me kuke yi, amma bai kamata a ce yaro rana ɗaya a tashi a ce yau na sa miki ranar auren ki, nan da wata ɗaya ki kawo miji, in ba ki kawo miji ba duk wanda na samu zan haɗa ki da shi. Wannan ko musulunci bai ce haka ba. A je a tambayi malamai, ni ba malama, ni ba ustaziya bace, kuma ba wa'azi na zo yi ba, ba shawara ce. Dan Allah dan Annabi, in dai har muna son mu gyara gidan auren arewa, zamantakewa auren arewa, to sai mun gyara tun daga grassroots, tun daga foundation sai an gyara shi. A ba yara tarbiyya mai kyau yanda hankalinku zai kwanta, a ba su tarbiyya mai kyau, a yi musu addu'a. Yanda za ka san cewa ko ɗiyarka ta kai shekara nawa ne a cikin gidanka, ka san cewa Allah ne ke tsare ta, kuma ka san cewa ka ba ta tarbiyya ta gari. Takura mata ta je ta yi aure ta kawo mijin da ba shi ba ne, ba shi ne zai sa wai ta je gidan aure ta samu kwanciyar hankali ba. Har gara ka ringa ganin ɗiyarka a gida da akan ta je gidan aure tana takurwa. A bari lokacin da miji na gari ya zo ta samo mijinta sai ta yi aure. Ana yi ana kwatanta musu, ana yi ana ba su tarbiyya ta gari, za su gane. Amma za ka tashi ka ce ki kawo miji. Wata yarinyar ranar ta haɗu da wani, ta je ta ɗauka ta je ta kai shi kaman wasa. Haka yanzu ana magana za a yi biki. A take aka ɗaura aure. Wata an bata kwanaki kaɗan an ce dole sai ta yi aure tare da sistarta. Yaran nan ko tare suka zo duniya, ai ranar auren su ba tare ba ne, kowa da ƙaddarar shi. Dan Allah dan Annabi iyaye a kula. A ringa ba da tarbiyya mai kyau, yanda kasancewa ɗanka ko ya tashi, kasancewa kuma komi Allah muƙaddari ne. Yanda kasancewa komin yaro ya tashi, kai dai ka san ka bashi tarbiyya mai kyau. Mu gane cewa auren nan lokaci ne. Mu gane cewa forcing ɗinsu su yi aure, su auri mutumin da ba shi ba ne, ba alheri ba ne. Saboda shi ke ja mana abubuwa da yawa. An san cewa yara matan su ma ba su ba da yana contributing, ba su yin abin da ya kamata. Yara mata, ku kama kanku. Wallahi ku kama kanku. Za ku yi aure kuma za ku haihu. Za ku ga yadda iyaye abubuwan da suke going through. Yara mata, ku kama kanku. Yara maza, kuma ku kama kanku. Dan duk abin da kai ma wani sai ka gani, sai an maka. In ba auren yarinya za ka yi ba, ka fita harkarta. Yara mata, kuma ku kama kanku. Iyaye kuma dan Allah dan Annabi, tarbiyyar da ya kamata a yi ta mai kyau. Kada ka saki ɗati ka zo kana jin labarin yaro ya lalace ka fara tada hankali. Sai na mata aure, ai aure zan mata. To kai kayi naka part ɗin, kai play naka part ɗin, in kai mata auren da me za ta zauna, da wata tarbiyyar za ta zauna? Fi sabilillahi, maganar gaskiya. Dan Allah dan Annabi. Yara suna da nasu part ɗin da za su play, iyaye ma suna da nasu part ɗin da za su play. Forcing yara su yi aure wallahi ba shi ba ne. Dan Allah dan Annabi a kula. Na gode.